Gyaran Waya TV, tashan al'umma domin faɗakarwa da nishaɗantarwa. Ku kasance da mu. Ku danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu, a danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon masu fitowa. Mun gode.
Alaikum masu kallon mu a wannan tasha na Gyaran Waya TV, muna muku barka da warhaka. A yau darasinmu na yau za mu muku bayani ne akan yadda za ku samu 1 gig akan layinku na Airtel. 1 gig za ku samu akan layinku na Airtel, shine za mu muku bayani akan shi. Idan wasu sun sani, wasu ba su sani ba, Airtel sun ɓullo da wani sabon tsari wanda za su suke ba da kyautan garaɓasa na 1 gig. Amma kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, abin da muke so mu nuna muku da Allah, idan Allah ya sa kuma kasance wannan shine ziyartar tashar mu na farko, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon masu fitowa. Mun gode. Idan bidiyon ya burge ku, da Allah ku danna mana like, dan shi zai ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku sauran bidiyoyi. Mun gode. Abin da ya kamata ku yi da farko shine sai ku zo ku shiga cikin Play Store ɗinku kamar haka. Misali, kun shiga cikin Play Store ɗinku, shiga cikin Play Store ɗinku kamar haka. Kun gani, daga nan sama inda aka rubuta search za ku zo ku danna. Wanda aka rubuta sai ku rubuta My Airtel, My Airtel. Abinda za ku rubuta kenan, sai ku danna search. Kun gani, abinda shine wannan na sama, My Airtel, da ƙasa wani My Airtel Africa. Ba wai iya Airtel na Najeriya bane kawai, Airtel ne wanda cewa duk wasu ƙasashe na Afirka wanda suke amfani da layin Airtel za su iya samun wannan. Saboda wasu na cewa abin da 'yan Najeriya ne kawai, ba da 'yan Najeriya bane, wasu ma duk da suke amfani da shi. Kun ga nan za ku iya duba ku ga yanda tsarin yanda abun yake. To ba shi da nauyi, gashi nan sama da mutum miliyan 1 suka yi downloading ɗin shi. Abin da za ku yi yanzu, sai ku zo ku danna kan install. Gashi nan daga nan ku danna install, ba shi da nauyi, sai ku danna install a kan shi. Misali, gashi nan yana scanning. Dan yi haƙuri, ya danganta ga yanayin network ne, network ɗin bai da kyau. Gani? Ku kasance, amma ku kasancewa fa da layin Airtel ɗin akan wayan kafin ku fara duk wani abun da za ku yi, ya zama da layin ne a ciki. Dan idan ba layin abun ba zai bada ma'ana ba, da layin ne zai wannan ɗin. Dan yi haƙuri dai, network ɗin babu ƙarfi. Dan yi haƙuri dai, network ɗin ya zama sai a hankali. Bai da nauyi, gashi nan yanzu ya fara downloading. Network ɗin ne bai da kyau. Kun gani, gashi duka duka 6 MB ne, amma saboda yanayin network ɗin sai mun yi haƙuri. Gani, yanzu zai gama downloading ɗin, gashi nan dai ya kai 94%. Gani, ku lura da shi da kyau. Akwai mai Airtel ɗin kala-kala, amma wannan dai mai Airtel shi za ku ɗauka, wanda aka rubuta mai Airtel kawai a kansa shi ne yake aiki. Mai Airtel Africa. Dan yi haƙuri dai, network ɗin ya tsaya. Dan yi haƙuri, gashi nan yanzu zai gama downloading. Muna da ɗan matsalar network ne. Dan yi haƙuri da mu kaɗan. Don Allah, idan ya kasance wannan shine ziyartar tashar namu na farko, da Allah muna roƙonku da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon masu fitowa. Mun gode.
Sannan kuma idan bidiyon ya burge ku, ku danna mana like, dan shi zai ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku duk wani bidiyo masu amfani. Sannan muna da bidiyo masu yawa a tashan namu. Ku yi subscribe, ku shiga ciki ku duba, za ku ga bidiyo da yawa wanda zai amfane ku. Gashi nan yana installing. Ina ƙara gaya muku, tabbatar da cewa layin Airtel ɗin yana cikin wayar wanda za ku yi aiki, saboda za su turo confirmation card, confirmation number. In suka turo OTP number kuma sai da layin shine zai automatic. Idan babu wannan a ciki ba zai yiwu ba. To kun gani ya gama installing. Abu na gaba da za ku yi shine za ku zo ku danna open, ko dai ku buɗe ta nan ko ku koma kan desktop ku buɗe shi. Yanzu bari mu koma kan desktop ɗin mu buɗe shi saboda kowa ya fahimci yadda abin yake. Kun gani, sai ku dawo ka minimizing abin, sai ka dawo kan desktop. Kun gan shi nan, sai ku danna akan shi, sai ku danna misali. Kun ga yadda fuskan application ɗin yake. Yawwa, kun ga yanda yanzu abun ya buɗe. Abu na gaba da za ku yi, sai ku zo ku sa namban wayan, ainihin namban layin da yake kan wayan fa shi za ku sa, saboda kada a samu matsala. Kun gani kamar haka, sai ku danna. Kun gani, kamar yanzu zan sa nawa namban a kai. Kun gani, sai ku sa namban 47 69 45 41. Kun gani, sai ku danna nan ƙasa. Daga nan ƙasa ga yana an ce request OTP. Kun ga gashi ne yana requesting. Kun gani, kun ga gashi ne ya turo, har sun turo da number valid for 30 days. Kun gani, shikenan. Ta haka za ku bi, ta haka za ku yi. Kun ga yanzu misali ga cikin yadda application ɗin yake. To yanda kun koma kun je kun duba account ɗinku, za ku je ku ga sun ba da 1 gig a cikin wannan a cikin account ɗinku. To what ya ta congrat have credit with data bundle, that's 142 to this thing. Bari ku gani kamar haka. Kun gani, mun fita. Sai ku zo ku danna message ɗinku. Bari ku gani abin da suka turo mu. Kun ga message, kun ga message ina congratulations, gashi da kaza kaza. Mu duba balance ɗin. Bari mu koma mu duba balance ɗin ku gani. Kun ga kamar haka, in ce ku dialing 140 *140#, sai ku danna search, sai ku danna. Kun gani? To sai ku dan jira shi. To gashi nan ma sun riga sun turo. Bari mu je mu danna message mu duba. Kun gani, data balance is kaza. Kun ga gashi nan sun tura min 1 gig a ciki. Kun gani? To ta haka za ku bi ku samu 1 gig a kowane layi. To kada ku manta fa, ba wai lalle sai Airtel Nigeria kawai shine abin yake aiki a kai ba. Airtel ɗin, duk wani Airtel da yake nan Afirka za su iya samun wannan datan, ba sai na Najeriya ba. Kun gane? To ta haka ne za ku iya siyan kati da shi, za ku yi ba in kuka duba ciki da kyau dai saboda lokaci, za ku ga abubuwan da yake yi. Mun gode. Idan wannan ya kasance shine zuwan ka wannan tasha namu na farko, muna roƙonka da ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyon masu fitowa. Idan bidiyon ya burge ku, da Allah ku danna mana like, shi zai ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.